Gidan Yari, Babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin da ya buɗe idanuwansa sai da gaban Hafsat ya faɗi, domin daga cikin idon har wani abu tamkar jini-jini gefe da gefe ya kwanta. Saurin kawar da kanta ta yi tana laluben ina ta ga haka. Muryar Abdul ce ta daki kunnenta cikin yaren Larabci ya ce, "Ba na ce maka yana raye ba, Abdulbas." Kafin ya ƙarasa ya saka hannayensa gaba ɗaya ya riƙe kansa. Wani irin yamutsa masa kan nasa ya shiga yi. Nan da nan sai ga haɓo ya ɓalle ta hancinsa tamkar wanda jijiyar wajen yanke ta ne aka yi ba ɗan zakuɗawa ne ta yi ba. Idanuwansa ne suke tafiya a hankali. Muhammad da ya ruƙurƙume shi ne ya ba su damar gane Abdul ya rufe idanuwansa, numfashinsa ya rabu da gangar jikinsa. La haula wala quwwata illa billah. Wani irin tuma BS ya janye Hassana da ke faman kama shi. Ya kamo shi ya samu da ƙyar ya ciro shi daga motar. Sabon bodyguard ɗinsa ne ya zo ya kama shi suka cicciɓa shi suka yi ciki da shi, inda duk aka rufa musu baya, banda Hassana da Hafsat. Hassana kam ta tsaya rufe ƙofar motar ne, tana tunanin me ke faruwa da wannan guy ɗin da suke baiwa tsaro ne, Larabcin nasa ya yi gaggawa da yawa, gaskiya ba ta fahimci komai ba, amma kamar ransa ne ya ɓaci ko me wai ma ya mutu ne ko da ransa oho. Sai da ta gama gyara komai na cikin motar ta baiwa direban keys, sannan ta ga Hafsa na tsaye cikin ranar nan ta ƙura wa hanyar da aka bi da Abdul ido. Mamaki ne ya so kashe ta. Kai me yarinyar nan ke nufi ne? Dama ta ga an bar ta ya hana a tafi da ita. To wai wace ce ita? Waye shi da har ya isa ya zaɓar musu wanda za a je da shi ko a'a? Yanzu haka maimakon ta ga an fita da shi zuwa asibiti, sai dai suka shiga da shi ciki Dakta family za a kira masa ko me? Me ke faruwa ne haka? Cikin izgili ta nufi Hafsa ta yi tsaye ƙiƙam gabanta ta shiga binta da kallo, kafin ta dafa hannunta tana gyaɗa kanta ta ce, "Hala mene ne tsakaninki da wannan Alhajin?" Hafsa kuwa tamkar mai koyon gane yaren Hassana ta tsira wa leɓenta ido, tana kallon yadda yake motsawa tana fitar da haruffa, tamkar da gaske tana fahimtar abin da take faɗa. Ashe ita bata ma san me take cewa ba. Zagaye ta ta yi ta nufi ciki tamkar ta kifa. Tana zuwa ta tarar an rufe ɗakin. Bodyguard ɗin nan sabo ya tsare ƙofar ya cike fuska. Shi kansa ubangidansu ne, don haka ba zai yiwu Hafsa ta kawo masa wargi ko wani gatsali ba. Kusa da ƙofar ta je ta tsaya ta tsira masa ido tana kallon sa, shi ma ita ɗin ya kalla. Mamaki ne ya kama shi, irin yadda ta tsira masa ido, don haka da girarsa ya mata alamun tambayar lafiya. Kanta ta sadda ta kasa ba shi amsa. Suna wajen nan wasa-wasa har dakta ya zo. Cikin wani irin sauri bodyguard ɗin nan ya caje shi, sannan ya ba shi hanya ya shige. Abin ya bai wa dakta tsoro, domin wannan jinin da yake fitarwa ta hancinsa dole ya fitar da shi a hancinsa, kuma a iya binciken da ya yi da abubuwan da ya ɗauko da aka faɗa masa cewa haɓo ne, bai ga wani dalili ba, kuma ya bayar da duk abin da ya dace a yi an yi, don ya tsaya amma ina. Haka suka tallabe shi suka yi ta bubbuga goshin, shi ma dai sai ya yi kamar ya tsaya amma daga sun kwantar da shi sai ya dawo. Ga shi dai tamkar gawa, don ya fice a hayyacinsa tuni. Daktan ne cikin wani yanayi ya ce, "Sai fa mun je asibiti da shi, idan ba haka ba kuwa za a iya rasa shi a kowane lokaci." Cikin tashin hankali Muhammad ya dube shi, kafin ya yo gaba ya fito a sukwane, ya nufi ɗakinsa. Cikin hanzari ta miƙe ta bi bayansa, sai dai nan ma an hana ta shiga sanadiyyar sojojin da ke wajen. Me ya yi? Oho! Sai fitowa ya sake yi tamkar ya tashi sama, fuskarsa jaga-jaga da hawaye. Nan Hafsat ta tare shi tana tambayarsa jikin Abdul ɗin. Sai da ya ɗan dube ta sannan ya girgiza mata kai ya raɓa ta ya shige. Hannayenta duka biyu ta ɗora saman kanta. A fili ta furta, "Shi kenan, sun cin maka Abdul." Hannunta mai ciwo ne ta ji kamar wani abin ya ƙara sukarta, don haka ta ɗan ajiye shi a ranta tana tunanin harbin ne ke haddasa mata haka. Amma a hankali sai ta ɗan juyo hannun don dubawa, sai da gabanta ya faɗi, irin abin da ta gani. Rubutu ne da Larabci a bayan hannun nata. Da sauri ta juya ta faɗa ɗakinta ta kunna wutar ɗakin. Ta je gaban madubi ta ja ta tsaya tana kallon hannun. A hankali ta karanta abin da aka rubutan kafin ta fassarta da kalmar Hausa cewa, maganin ruwan zamzam da dabino ta hanyar da jinin ya yawaita. Ta karanta ta maimaita ya fi a ƙirga, kafin kamar a mafarki abin da mutumin da ya damƙi hannunta a wajen taron nan ya dawo mata.
Tabbas wannan mutum shi ne ya damƙi hannunta, daidai wajen nan wanda ta gani riƙe da bindiga, har ta yi ihun mutum da bindiga. Da sauri ta riƙo idanuwanta domin kuwa ba za ta manta ba. Ya faɗi haka sai da ya ƙure mata waje kafin ya furta mata sunan Abdul. Baya-baya ta yi daɓas ta zauna a ƙasa. Tsoro da ruɗu ne suka shige ta a lokaci ɗaya. Ta shiga ruɗani tsakanin amsoshi biyu ta fanni biyu. To waye shi? Me zai saka shi ceton Abdul? Idan fa ba cetonsa ba ne zai yi, a'a ƙarasa shi ne zai yi ta wannan hanyar. Amma kuma ruwan zamzam waraka ne, tsaftataccen ruwa ne zai cutar da bawa ne? I to, ana iya haɗa shi da wani abin ya cutar ɗin mana. To amma da dabino ne aka haɗa shin fa, dabino ma ai waraka ne. Yanayin mutumin bai ba ta kalar mai tausayi ba, yanayinsa bai yi mata nuni da zai iya ceto ba, idanuwansa sun tsoratar da ita, irin riƙon da ya yi mata ya tsoratar da ita. Tana nan zaune tana saƙawa tana warwarewa, har ta ji alamar kukan ambulance. Miƙewa ta yi cike da mamakin ambulance kuma? Ina ƙwaƙwalwar BS zai bari a kai shi asibiti a ambulance? Idan fa an yi haka ne don a tarbi motar a ƙarasa shi, ba ya tsoron daga ambulance ɗin wani mugun abin ya same shi? Da sauri ta nufi hanyar fita ta fice a ɗakin, ta tunkari ɗakin Abdul ɗin. Tana zuwa yanzun tsaye ta yi gaban bodyguard ɗin ta ba shi bayanin ita ke kula da ci da shan Abdul, ya dace a ce tana kusa, idan za a saka masa ƙarin ruwa da duk wani abu. Idan ya hana ta shiga Abdul ya tashi za ta kai ƙararsa wajensa, don kuwa ya hana mata yin aikinta yadda ya kamata. Sai da ya mata kallon ba ki da wayo sannan ya yi wa BS magana da abin da Hafsat ta faɗa. Jim BS ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce bar ta ta shigo. Hanya ya kauce mata ta shiga, ya bi bayanta da kallo yana mamakin, to idan ta faɗa wa Abdul ɗin sai me? Shi ya san kan aikinsu ne? Kuma yaya ma aka yi take kama sunansa kai tsaye ta ce Abdul? Tana shiga wajen BS ta zarce, tana kallon yadda Abdul ke kwance shame-shame, an cire masa rigar jikinsa daga shi sai wandon rigar. Likita da Muhammad na kusa da shi, haka kawai ta ji zuciyarta ta karye. Ya salam! Mutum mutum ba komai ba ne, mutum ba komai ba ne. Yanzu Abdul ne lokaci ƙanƙani ya dawo haka? Mutum shi ya ɗauki kansa wata tsiya. Sai da ta yi da gaske ta hana idanuwanta zubar da hawaye, a haka ta ƙarasa gaban BS da ke tsaye, ta ɗago da idanuwanta ta lumshe su sosai, ta ba da kalar tausayi da son ya saurare ta ta ce, "BS, da za ka yarda a tafi da shi asibiti." BS ya taɓe baki yana kawar da idanuwansa daga yanayin fuskantar ta, kar zuciyarsa ta karye ya ce, "Kin san dai a haka ba za a iya tafiya da shi asibiti a motarsa ba ko? Dole sai an jona masa abin taimakon da dole sai an saka shi a ambulance, domin a ciki ne za a iya samu." Hafsa ta ƙara matsawa kusa da shi sosai, ta rage ƙarfin muryarta ta ce, "Mutumin da ya riƙe hannuna dubi abin da ya rubuta min a bayan hannu. Idan fa an saka masa faizin ne sai wannan ne makarinsa." Wani duba ya mata kafin ya ce, "Ta ina aka kai gare shi?" Marabanku da shi shigarsu cikin motar ɗan minista, jikinku jikinsa fa, a iska aka saka? Idan a iska ne yaya aka yi mu ba mu shaƙa ba? A abin sha aka ba shi. Sanin kanki ne ko abinci bai yarda da shi ba. Shi ke girkawa ya ci da kansa ko abincinki bai yarda da shi ba. Da sauri ta dube shi, wai ko abincinta, don me za tana ware ta da su? Kanta ta kawar tana dubansa ta ce, "Wannan likitan, babban likita ne da ake taƙama da shi a garin nan. Tun da na shigo ni ban da kame-kame da ɗin da ke nuna bai san kan abin da ya haddasa wa sa wannan rashin lafiya ba bana ganin komai. Yana maimaita ko ya shaƙi wata iska ne ko wani abun. Ya ce a kai shi asibiti don su shiga bincike su ga abin da ya same shi ya haddasa masa haka. Binciken da kan iya ɗaukar awowi domin inji ke ba da amsoshin ba mutum ba. Shiru ta yi kafin ta ƙara dubansa da idanuwanta da suka cicciko da ƙwalla. Cikin wani irin sanyi da murya mai rawa-rawa ta ce, "Idan fa ya mutu kafin lokacin, jini ne fa ke zuba daga hancinsa Bashir." Tsaye ya tsayar da idanuwansa cikin nata jin yau na farko kenan da ta taɓa kiran sunansa kai tsaye, ashe ta san sunan, ashe ta san sunansa. A gaskiya maimakon yanayinta ya saka shi cikin shauƙinta, sai ya saka shi cikin halin damuwa. Shi fa ko me za a ce ba za a iya saka shi yarda da wai Hafsa na haka don samun 'yanci ba ne, don haka shi ma cikin dakewa ya ce, "Idan ya mutu ai lokacinsa ne ya yi, akwai wanda ya isa ya hana shi tafiya ne?
Mamaki, tsoro duka suka dake ta. Tana duban BS yana duban ta ya furta mata haka. A hankali ta haɗiye yawun da ke bakinta ɗan kaɗan, wanda da shi da babu kusan ɗaya. Ta lumshe idanuwanta, hakan ya saka hawayenta zubowa bisa kumatunta. Wannan karon muryarta ta ɗaga ta ce, "Na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan akwai wanda zai fita da wannan mutumin yau sai dai idan harbe ni za ka yi kafin a fice da shi. Ban ga wani ɗan adam ɗin da zai ƙara nisan kusancina da Malam ba." Juyawa ta yi da sauri tana ƙoƙarin ciro ƙaramar bindigar da ke ƙugunta. BS ya yi saurin damƙo hannunta ya juyo da ita, inda duk su Muhammad da Dakta suka juyo wajen da suke, don kuwa da gaske ta tayar da rigima, ga ta tsirit a gabansa. BS na kallon ta da takaici ya ce, "Kin san ba ke ɗaya ke amfani da bindiga a wajen nan ba ko? Kuma kin san gaba ɗayanmu manyanki ne ko? Ke ko kunya ba kya ji, saboda shi za ki yi haka?" Hannunta ta fizge ta rirriƙo idanuwanta, wato dai masifar ta motsa ta ce, "Me ya kai kuɗi daraja a wajenka? Kai saboda kuɗi kana iya yin komai ko? A tsaka mai wuya muke daga ni har kai. Ka harbe ni kawai ka huta da ni. Idan ka harbe ni me za a yi? Ba abin da za a yi, kana iya cewa kan aikinka kake na tare maka hanya BS." Hannunta ta ƙara fizgewa daidai lokacin Hassana ta shigo, domin dai sabon bodyguard ɗin ma na can kokuwa da Ni'ima wacce sai zuwa lokacin da ta ji kukan ambulance ake faɗa mata mijinta ne ba lafiya, don haka ta fito da rigimar sai ta je inda yake. Hassana na shigowa ta kai dubanta wajen BS, tana jiran umarnin yadda za a yi da Hafsat, sai dai ga mamakinta sai ta ga ya saki hannun na Hafsat ɗin ya bar ta, sai da ta fara tafiya wai kamar BS ya sande ta ya buga mata hannunsa da ke miƙe a bayan ƙeyarta, hakan ya haddasa mata zuwa duniyar suma. Ba ta gama jin tsanar Hafsa da ɗarsun mata ba, sai da ta ga BS ya kinkime ta ya ɗora ta saman kujera mai cin gurin mutum huɗu ya miƙar da ita, ya gyara mata kwanciya, sannan ya miƙe yana kallon Muhammad da ke jefo masa kakkausan tambayoyi kan abin da ke faruwa. Muryar Dakta ce ta katse masa hanzarinsa, inda ya furta cewa maza a shirya shi a ɗora shi kan gadon marasa lafiya, a fita da shi a saka shi a ambulance. A lokaci guda BS ya miƙe ya zuba musu ido su duka, ya kalli wannan ya kalli wancan, ya kalli Hafsa da ke kwance filat da ita. Ya shiga ruɗu ga shi a tsaka mai wuya. Sai da ya fara tafiya ya ce, "Shin." Ya nufi wajen gadon da Abdul ke kwance kafin ya juyo cikin tsawa, ya dubi Hassana ya ce, "Za ki je ki saka matar nan ta daina mana ihun ɓatanci a wajen nan ko sai na wanka maki marin da zai ɗauke jin ki ne Bidi?" Da sauri ta ƙame masa sannan ta juya ta fice don fitar da Ni'ima a wajen nan. Bayan fitarta tsayuwa ya yi a gabansu yana duban su ɗaya bayan ɗaya. Shi bai ga wani alamu na rashin gaskiya a tattare da su ba, amma duk da haka sai ya ce, "Ba fa za a shiga ambulance da shi ba." To masu saurare.